Kashi na biyar. Yanzu ina SS3, mun kusa fara rubuta jarabawar WAEC. Har wannan lokacin ban gama nutsuwa akan abin da nake son zama ba. Ina tunanin zama lauya ko kuma 'yar jarida, yayin da can ƙasan zuciyata kuma nake kwaɗayin zama matar Affan Abdulkarim Ubandoma. Ina yawan mafarkin mun yi aure, ga mu nan mun koma Egypt da zama, ga mu nan mun haifi kyawawan yara masu dogon gashi irin na Larabawa. Har zuwa wannan lokaci hiranmu da Affan ya karkata ne ta chatting a Facebook. A yanzu bana tunanin kowane ɗa namiji sai Affan. Wancan wawan da ke turo min text tuni na blocking ɗinsa. Sai da ya canja lambobi har uku yana turo min saƙon ban haƙuri, amma na ƙi unblocking ɗinsa. Abin mamaki, ko kaka ban faɗa wa soyayyata da Affan ba. Duk yadda hakan ke ci na kuwa na yi shiru na ƙi faɗa mata. Affan ya ce kar na bari kowa ya sani don za a min faɗa tunda ban gama sakandare ba. An kawo kuɗin auren Zuhuriya, wannan ya sa sauran matan suka buɗe chapter Anty Asiya, wai ta fara tsufa babu mashinshini. Duk da Ummi tana jin daɗin bikin Zuhuriyar da za a yi, hakan bai hana ta damuwa da rashin saurayin babbar 'yarta mace Asiya ba. Da ke Asiyar boarding school ta yi tun daga JSS 1 har ta gama, shi sa bata wani saba da 'yan gidan ba. Lokacin da ta gama kuwa, tashi ɗaya ta ci JAMB ta samu admission a ABU Zaria. Ni ban ma san me take karantawa ba, sai kwanan nan da ake tseguminta wai ita ma idan ta gama karatun likitancin nata, ƙarshe ko ta yi aure ba haihuwa za ta yi ba, tun daga zahiri sun gani. Anty Rafi'a ta ƙarashi dogon karatun bokonta, yau aure sama da shekara 10 amma ko ɓari bata taɓa yi ba. Ta wani ɓangare na ji daɗin yadda matan gidan suka kau da hankalinsu daga kaina, at least ni ma zan samu sa'ida. Wani ɓangaren kuma sai nake jin tausayin Anty Asiya. Ga ta mace har iya mace amma babu wanda ya taɓa zuwa gida neman ta ko da cikin 'yan uwa ne. Kila tana da samari a can Zaria, to amma in dai akwai ɗin ya kamata a ce yadda ake tsangwamanta a gidan nan ta turo wani ya zo gida. Oho, ni kam dai bani da matsala, tuwo na mai na za a yi. Ko yanzu muka buɗe baki muka ce muna soyayya, yanzu za a fara shirin aure. Sahala, na ce ki tashi ki dafa min ruwan shayin nan ko baki ji ba ne? Kaka ke kam da shayin nan sai ka ce an miki jifa, ba dama mutum ya zauna sai ki ce shayi. Zan make ki Sahala. Tashi ki kawo min shayi ko na haɗa ki da Yusufa. Kai kaka, to bari in gama tura saƙon nan. Na tura wa Affan reply, sannan na miƙe, idan ba haka ba sai kaka ta ɗaga min hankali akan shayin nan. Tunda suka dawo daga Egypt, ta kawo saran shan shayi safe da rana da dare, wani lokaci sai ta sha shayi har sau 5 a rana. Da na dafo shayin na kawo sai na tarar da kaka ta zabga uban tagumi. Kaka, me ya faru? Baki da lafiya ne? Ta ja numfashi. Kaka dai. Na ajiye shayin na hawo gadon na saƙala hannuna a kafaɗanta. Duk iya shege na ina son kakata sosai, bana son ganin ta cikin damuwa. Kaka, wani abu kike so ne? Kaza kike son ci? Ana ta mutuwa wake ta kaza Sahala. Ni yanzu ki dube ni, Sadiye ta rasu, Laminde ƙawata ta rasu, goggonku A'i ma ta rasu. Jiya jiyan nan Kabiru ke faɗa mini wai Asabe ta cika a ƙasa mai tsarki. Asabe fa, yadda mutuwa ke ɗauki ɗaiɗai ɗin nan yaushe na san za ta ɗauke ni. Haba kaka, ai da sauran shan ruwanki a duniya, ai sai kin ga 'ya'ya har da jikokina kafin ki tafi. Munafuka, so kike na ruɓe a raye ko? Haba mai kaka, so nake ki jima kina shan shayi da jar miya. Na rungume ta ina dariya. Yanzu Sahala, idan Allah ya kama ni da haƙƙin Sadiye fa, kina ganin duk sharrin da na ƙulla mata, mala'iku za su bari na haye siraɗi? Kaka, kar ki wani ɗaga hankalinki fa, shi Allah mai yawan gafara ne, ki roƙi gafararsa zai yafe miki. Ba za ki gane ba Sahala. Akwai wata rana girkin Sadiya ne fa, ta ɗaura miya ta shiga banɗaki na ɗau gishirin ₦2 na juye mata a cikin miya. Ita kuwa al'adarta ce ba ta taɓa ɗanɗana abinci idan tana girki. Ranar Juma'a ne malam ya yi baƙi aka kawo musu abinci suka ci gishiri. Da baƙi suka tafi malam ya yi ta mata faɗa. Kai kaka, ashe ke ma fa tyrant ce. Ai Sahala, abin da na yi wa Sadiya sai dai Allah ya yafe mini kawai, amma ta ji jiki a hannuna. To ba kin ce ta yafe miki ba? Cewa ta yi ta yafe wa kowa, ai ba ta kira sunana ba. Kina ga za ta yafe mini duk abubuwan da na mata? Tunda ta yafe wa kowa kaka ai kina ciki. Ni Fatima ina zan shiga da haƙƙin Sadiye? Da ma zan yi irin rasuwar Asabe ai da na huta. Kaka ki kwantar da hankalinki, ba za ki mutu yanzu ba kin ji? Sannu Azara'ilu. Dariya na yi na ce, an ce ba sunan mala'ikan mutuwa ba fa kenan. To karatun malam na Lado ƙarya kenan?
Kin san 60 nawa ya sauke? An ce har da 60 mai hayaƙi ya sauke fa. Na fashe da dariya har da riƙe cikina. Wayyo kaka, zaki kashe ni. Me kuma 60 mai hayaƙi? Ni kan miƙo min shayi na kora. Yadda ake haihuwa a yi murna a yi suna, haka nan ake mutuwa a yi kuka a yi zaman makoki. Tun da na yi wayo, banda lokacin da Ummi ta haihu ɗan ya koma, ban sake ganin an yi mutuwa a gidanmu ba. Kwanaki dai Allah ya yi wa matan baffanmu Ahmad rasuwa, saboda matarsa ba sa shiri da kaka, ko gaisuwa kaka bata je ba. Gaskiya dai kan matar ta shanye Baffa Ahmad. Duk cikin 'ya'yan kaka da ma 'ya'yan Sadiya babu wanda baya zuwa gaida kaka duk nisan da yake kuwa. Amma shi Baffa Ahmad tun da ya aure ya koma Kaduna aka daina jin ɗuriyarsa. Ɗansu ɗaya da matar, a lokacin sunan yaron da su mama suka je da kaka, haka suka dawo da takaicinsu a hannu, wai matar da 'yan uwanta ba ƙaramin wulaƙanta su suka yi ba. Ba a dai cire 'ya'ya a rai ne, amma na sani ko baffanmu Abubakar ya fi Baffa Ahmad samun matsayi a wajen kaka. Shi fa duk meeting ɗin da ake na 'ya'yan Uban Doma baya zuwa, shi yasa ba a wani ji zafin mutuwar matarsa ba sosai. Bayan rasuwar, kaka ta ce a bar mata ɗansa Khalifa ta goya shi. Baffa Ahmad ya ce wai ai ya riga ya miƙa wa maman matarsa. Kaka ta ce a sauka lafiya. Ranar Lahadi ina tsaka da wankin kayan kaka, gangamin mata suka shigo sashinmu suna kuka. Mama ce da Umma Bilki a gaba suna kuka suna ihu kamar wasu yara ƙanana. Kai wani lokacin ilimi ma da ranansa. Babu yadda za a yi Anty Amarya ta yi wannan haukan ko da kuwa Alhaji ne ya rasu. Kaka tana baccinta kururuwan matan nan ya tashe ta. Na bi bayansu ina ganin ikon Allah, don ni ba ma mutuwar da suke wa kuka ya dame ni ba, illa gangancin da suke shirin yi. Yadda suka je wa kaka, ai sai su sa ta yi kashi a wando ko ta suma saboda firgici. Gashi kwanan nan tsoron mutuwa take kamar me. Waye ya rasu? Waye? Kabiru na ne? Mama ta riƙe ta tana faɗin a'a Hajiya. Umma Bilki ta ce Alhaji Umar ne da iyalinsa suka yi hatsari. Umaru na ya mutu ko? Ya mutu ko? Lu ta yi ƙasa. Ni na san waɗannan annamiman sun zo ne su ƙarasa kaka. Wani irin saƙon mutuwa ne wannan? Haka Allah ke lamarinsa, duk yadda ake son mutum, haka mutuwa za ta zo ta ƙwace muku shi. A lokaci ɗaya, Allah ya ɗau ran Baffa Umar da matansa da yaransa uku. Babban ɗansa Al'amin kaɗai ya rage, shi ma kuma don yana makaranta a Maiduguri ne. Allah sarki, ko sati 2 bai yi ba da komawa makarantar iyayensa suka rasu. Muna cikin wannan shock ɗin kafin a yi sadakan bakwai Allah ya yi wa Hajiya Bintu rasuwa. Ita ce ‘yar fari a jerin ‘ya'yan kaka da suke raye. Tana aure a Dukku, ‘ya'yanta tara duk sun girma sun yi aure. Wannan ya sake tada hankalin kaka. Dama tun da aka yi rasuwan farko take kwance, babu wanda ya san matsalar kaka sai ni. Ita damuwarta hakkin kishiyarta ke bibiyanta, shi yasa ‘ya'yanta ke ta mutuwa akai-akai. Dama gashi karatun malam na Lado ne a kanta har yanzu, shi yasa duk wa'azin da za a mata baya shiganta. Ita dai bata yarda ƙaddararsu ce ta zo a haka ba. Ni kam addu'ata Allah ya sa kar a yi wani mutuwar nan kusa, don kaka za ta iya samun heart attack ta mutu. Allah ya san ƙarfin zuciyar kaka, ba don haka ba, ai an ce jininta ya hau sosai lokacin da aka kai ta asibiti. A hankali komai ya fara dawowa daidai, don kuwa wata 2 kenan da rasuwan da aka mana. A sannan ne ma aka saka bikin Zuhuriya saboda manajan banki ya matsa a yi biki. Ni da Anty Asiya muka zamo abin tsangwama a wannan lokacin. Ga shi ana strike, balle Anty Asiya ta fake da makaranta. Ni kam na daina damuwa da maganganun 'yan gidanmu. Damuwata shine na ci jarabawar WAEC ɗina. Alhaji ya ce idan jarabawar yayi kyau zai canja mini waya, ni ma zan yi babbar waya. Har yanzu da nake gab da rubuta jarabawar JAMB, na kasa samun matsaya akan abin da nake son karantawa. Fan ya ce na zaɓi abin da na ga dama. Yaya Mustapha ya ce na zaɓi law. Malaminmu na English ya bani shawarar na zaɓi mass com. I'm confused. Da aka fara registration na JAMB, Alhaji ya sake tambaya ta me nake son zama. Na ce masa ban gama tunani ba. Istikhara za ki yi, Sahla. Ko ba a koya muku istikhara a Islamiyya ba? An koya mana. Da wannan, ni ma na yi istikhara har sau biyu. Bayan na yi istikharar ne na zauna na yi tunani. Idan na fara karatun law na je na ƙaƙare a hanya, ya zan yi? Duk da Yaya Suleiman yana cewa akwai sauƙi, amma ban ji zan iya haddace constitution ba. Haddar Ƙur'ani ma ya muka ƙare, balle wata shegiyar littafi wai constitution. Sai ka ji ana sashe kaza a cikin shafi kaza na kundi kaza. Kai su ci kayansu, ba zan yi ba. Mass communication ne ya ɗan kwanta mini, ko ba komai ni ma akwai surutu. Da wannan na samu confidence akan abin da nake son karantawa. Na je na samu Alhaji na faɗa masa.
Ni da su Hanifa da Safiya ya bamu kuɗin registration na JAMB, amma 'yan duniya suka samu direba ya kai su su kaɗai tun kafin na gama shiryawa. Na fito kenan na ga wayan an fita da motar gida. Baba mai gadi ya ce wai an fita da su Safiya. Na ce musu su jira ni fa, kawai kaya zan canja na ɗan shafa powder saboda passport ɗina yayi kyau, amma dan baƙin ciki suka tafi suka bar ni. Sale, ina za ki je? Yaya Yusuf ne ya fito da mashin ɗinsa roba-roba yana shirin fita. Zan je registration ɗin JAMB ne, su Hanifa sun tafi sun bar ni. Don Allah ka kira Adamu direba ka ce ya dawo ya ɗauke ni. Zo ki hau na kai ki. A zuciyata na ce, "Hmm. Ki zo ki hau mana." Na tura baki na ce, yaya kawai sai na hau mashin bayan akwai mota, salon a raina ni a cafe ɗin. Za ki hau ko na yi tafiyata? Ni kam Yaya Yusuf. Yawwa, ga mota, na faɗa with so much excitement don a tunanina ma Alhaji ne. Sai dai ba motar Alhaji ba ne, ni ban ma taɓa ganin irin jeep ɗin ba. Bari in gaisa da FK sai na kai ki. Ya aka yi ya gane shi? Shi kullum baka sanin zuwansa ko tafiyarsa. Tun ranar da ya cece ni daga hannun Yaya Mustapha rabona da shi kusan shekara guda kenan. Ina ganin motar ta yi parking na sauri na ƙarasa gaban motar ina jira ya fito. Takalminsa na fara gani. Shi kam kaman kuturu, kullum sai ka gan shi cikin cover shoe. Kai, amma gaskiya takalmin ya yi kyau fa, sai ka ce da gold aka yi, sai ƙyalli yake yana haske. Bai fito daga motar ba, ƙafarsa ɗaya ce kawai a waje. FK sa, sai ka zama DJ na UNESCO insha Allahu. Yaya Yusuf ya mika masa hannu suka gaisa. Alhaji ya ce wai jiya da dare ka shigo Abuja, ya hanya? Alhamdulillah, ya aiki? Alhamdulillahi. FK, wannan ce latest ɗin kenan? Yayi maganar yana nuna motar. Na Alhaji ne. Masha Allah, kai Allah ya ƙara buɗi. Dama shi ya siya wa Alhaji mota shekaru 2 da suka wuce. Ba zan manta ba, a lokacin ne Alhaji ya sake wa Yaya Mustapha motar da yake hawa. Kai, wannan mota ba dai kyau ba, in Allah ya yarda ni zan fara shiganta. Na caraf na ce, Uncle FK, sannu da zuwa, don Allah tunda baka riga ka fito daga cikin motan ba ka ɗan rage min hanya mana. Na yi magana ina kama ƙofar motan. Saurin cire hannunsa ya yi a wajen kamar irin an ɗoɗana masa marar tuwo mai zafi ɗin nan.
Ka yi haƙuri, har ga Allah ban san hannunsa na wajen ba. FK, ka bar ta, yanzu zan kai ta a mashin. Ina jin haka na silale na je na buɗe ƙofar baya na shiga. Allah ya taimake ni motar a buɗe take. Sale, shi sa'anki ne, ki fito daga motar nan. Ai wallahi sai dai a fita da gawata, ga sanyin AC, wayo daɗi kashe ni. Sale, zan ci. Ina ga ɗaga masa hannu yayi don bai ƙarasa maganar ba. Ina gani Yaya Yusuf ya min alamar sai ya yanka ni, ni kuwa na mishi gwalo. Yana rufo ƙofar ya ce min, "I'm not your driver, ki dawo gaba." Tab, na fita ka kulle ƙofa ka hana ni shiga, wallahi ina da wayo. Na cire takalmina na cilla shi gaba, na miƙa masa fayil ɗin hannuna na ce ya riƙe min kafin in shigo. Kamar da ice nake magana, ko kula ni bai yi ba. Na ajiye fayil ɗin a kujeran gaba, na sa ƙafa na tsallako gefensa har da buge masa kafaɗa. Na samu na gyara zamana da kyau sannan na ce, na dawo. Tsayawa yayi yana kallo na da munafikin baƙin glass ɗinsa. How old are you? 17. Don kar ya rena ni sai na ce, amma na kusa cika 18 fa. Still a baby, ya faɗa a hankali. Ni kam ba baby ba ce, baby sai ka ce ‘yar yaye? Muna fita daga gidan, na sake gyara zamana na baje cinyoyina don na cika waje. Ai yau sai na yi wa su Hanifa gori. Ni na fara shiga motan da Uncle Faruku ya kawo wa Alhaji. Kar ma su ce ƙarya ne, na fidda wayata, na juya kyamarar na ɗauki hoto ƙyat. Na kalli hoton ya yi wani duhu, rabin fuskata ne ma ya fito, sai ƙeyar kujerar motar. Dole ma a canja min waya ai. Ina ganin sa ya yi wani ƙaramin murmushi, wato dariyan wayata yake yi. Shegiyar waya, duk yadda na juya ta na ɗau hoton sai ka ga rabi na fito. Uncle FK, ka bani aron wayarka na yi hoto don Allah. Ko kallo na bai yi ba, balle na yi tunanin zai amsa min. Har na haƙura da hakan, sai kuma na kai hannu zan zaro wayar daga aljihunsa, ai kuwa ina kai hannu ya damƙe min hannu. Kai haƙuri, ba sata zan maka ba, hoto zan ɗauka da shi. Kar ki sake taɓa ni. Ni ban ce zan taɓa maka ba fa, kar ka min sharri, ni ma ina zuwa Islamiyya. Ina za ki je? Bari in kira Safiya ta faɗa min cafe ɗin da suka je. Muna zuwa cafe ɗin, na yi wa Safiya flashing, na tsaya cikin motar na buge da dube-duben takardu. Sai da na ga Safiya ta fito daga shagon tukuna na ce wa Uncle Faruku, na gode, na fita daga cikin motar. Da sauri Safiya ta ƙaraso gaban motar tana gaida shi ranta duk a ɓace. Ni kuwa na ɗaga masa hannu ina faɗin, Uncle FK, bye bye, bye bye.
Ita ma ɗaya munafukar ta fito daga shagon da gudu har da wani "Sahala, ƙaran mu kika kai wajen Alhaji?" Na ɗaga kafaɗa na shige cikin shago abuna. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.